One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hakan ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 86, a yayin da kusan mutane 80 suka jikkata, wato aka binne su, sai kuma kusan mutane 55 da suka jikkata, a cewar jaridar Nigerian Tribune. Kuma akwai rahotanni daban-daban da jaridu na wannan ƙasa suka rawaito cewa an samu irin waɗannan mace-macen mutane a sanadiyar tururuwan zuwa kwasan ganima. Kusan mutane 285 ne suka mutu a tsakankanin watanni 4 kawai a faɗin tarayyar Najeriya. Ya kaga waɗannan alƙaluma, duk da shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran shugabanni da tsohon shugaban ƙasa sun miƙa ta'aziyar su da kuma alhini ga waɗanda iftila'in ya ritsa da su?
To, wannan yana nuna maka tsananin buƙata da mutane suke da shi, domin ba wanda bai san cewa idan tanki ta faɗi a in ka je iban mai akwai hatsari ba, ba wanda ba wani yaro da ya je iba. Kuma kamar yadda aka faɗa yanzu, in ka ɗauka na kwana-kwanan nan wanda ya faru a Majiya a jihar Jigawa, kaga kusan mutane 250, kusan mutane 150 ne ake cewa sun mutu, amma alƙalma na gaskiya ya fi haka. To kaga tsakanin abkuwan na Jigawa da wannan duka-duka shi yana cikin wannan wata 4 da gwamnatin tarayya take magana. Kuma kowa ya ga irin yadda ya rusa gidaje, ya kashe mutane. To ita wannan nagari Dukko wanda take a kan maraban shiga Suleja a karamar hukumar Gurara da kuma hanyar Kaduna a jihar Niger. To ita wannan dama manyan motoci suna da al'adan su taru su yi jeri su huta a gurin. To kuma fasa kasancewa hanyoyi da yawa yanzu sun riga sun ɓaci, to irin wannan kauce-kauce sa manyan motoci suke faruwa. So to amma gaskiyar magana shine inda mutane suna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da wadata, ba wanda zai je ya shiga wannan hatsari. So kuma an kafa kwamiti, iyakansa kenan, illa a je a yi jajanta wa waɗanda suka ji rauni, a ɗan samu wani abu a ɗauka domin a ɗauki hoto. In aka gama wannan kuma kowa sai ya ta kansa. So wannan yana nuna maka cewa akwai babban matsala a Najeriya, musamman ita Nupen shawarar da ta bayar shine gwamnati ta inganta hanyoyi, domin duk yawanci accident da kaga ake garin kaucewa ramuka ne da kuma bin hannun da ba naka ba, ko dai ana aiki ko hanya ba zai biyu ba.
Gwamnatin jihar Neja ta hana manyan motoci bin gadar Dikko biyo bayan fashewar wata babban mota shaƙe da man fetur da ta yi, wadda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 80 tare da raunanan mutane sama da 50.
Amma daga yanzu ba tirela ɗaya da zai ƙara hawa saman gadon nan ya sauka one way. Su bi ƙasa su je su U-turn. Ba tirela. And NUPENG, tell them, road safety, enforce it. Every truck coming on this way must go down and go and take his U-turn. The ones coming back should take up. This is a dual carriage. Idan suna zuwa na babu ne sa ya faɗi yayi. Kuma idan moto ɗaya ya faɗi da mai a cikin shi, me yasa za a kawo moto janye mai din? Kun san it's not possible. Allah ya ƙwace mu wannan ƙauyukan duka bai taba su ba. It's not acceptable. Therefore, wannan mu ma muna ƙoƙarin magana da gwamnatin tarayya, talk to the federal government to expedite the completion of this road. It is killing our people every day. We have lost over 100 lives, over 70 people.
Gwamnan jihar Muhammad Bago, wadda ya yi wannan, wato wadda ya ba da wannan umarni bayan da ya kai ziyaran ganewa idonsa yadda lamarin ya kasance, ya ce wannan lamari ya biyo bayan karya ka'idojin tuƙi da masu tuka manyan motoci ke yi ta hanyar bin wannan gada ta gefen da bai dace ba. Muhammad Bago sai ya yi kira ga hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ta samar da wani sashi da zai ke kula da ayyukan direbobi tare da hukunta dukkanin waɗanda suka karya ƙa'idojin tuƙi. Gwamnan sai ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta hanzarta kammala aikin hanyar Maje, wadda a cewarsa zai rage cunkoson ababen hawa tare da yawaitan haɗura a jihar. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana matuƙar damuwa da mutuwar mutane sama da 80 a jihar Neja sakamakon fashewar mota shaƙe da man fetur da ta yi.
Ta cikin wata sanarwa daga mai bawa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai da tsare-tsare, Mr. Bayo Onanuga, ya bayyana wannan waƙiya da ta faru a ranar Asabar a matsayin abun damuwa matuƙa. Shugaba Tinubu sai ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasu tare da gwamnatin jihar Niger. Ya ce dole ne gwamnati ta ɗauki matakin magance matsaloli makamancin wannan a nan gaba ta hanyar gudanar wato samar da dokoki da ƙa'idoji da masu amfani da ababen hawa za su yi amfani da shi. Shugaban sai ya ba da umarni na ɗaukar nauyin jinyan dukkanin waɗanda suka jikkata, tare da kira ga jami'an tsaro da hukumar kiyaye haɗura da su ɗauki mataki na magance makamancin wannan a nan gaba. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su yi karatun ta nutsu ta hanyar ƙauracewa zirga-zirga ta hanyar da manyan motoci ke bi.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.